Wata sabuwa yanzu-yanzun asirin wasu 'yan bindiga ya tonu, wanda ake zargin su da kashe wani basarake. Bayan sun kashe shi suka ɗauke mashin ɗinsa da motarsa da wasu kayayyaki, inda suka tafi da su. Sai dai daga baya wajen yunƙurin sayar da waɗannan kayayyaki, a ƙarshe dai asirinsu ya tonu, wanda gaba ɗayansu sun shiga hannu. Kamar dai yadda kuke gani, lalle wannan shine shugabansu, wanda kuma yake bayani filla-filla. Waɗannan su ne yaransa kamar yadda kuke gani, wanda ga su nan dukkaninsu ana musu tambayoyi. Shi dai wannan ƙaton na tsakiya lalle shine shugaba, wanda ya ce lalle shi bai bada izinin su kashe wannan basarake ba. Sai dai wannan abu da suka yi na cin amana, shi dama wannan basaraken sun san shi, amma kuma a haka suka yi cin amana suka kashe shi. Wanda ka ƙaddara yau da a ce wannan garkuwa da suka yi da wannan basarake, da a ce garkuwa kawai suka yi da shi ba kashe shi suka yi ba, to ƙila da abin zai fi zuwa musu da sauƙi. To amma kuma da yake wawaye ne, bayan sun kashe shi, maimakon kaga motarsa da mashin ɗinsa bai kamata a ce sun ɗauke shi ba, tunda su 'yan garkuwa da mutane ne, kuma wai sai suka ɗauka, inda kuma a ƙarshe wajen sayarwa ne, a nan ne kuma asirinsu ya tonu. Kamar yadda shi wannan shugaban 'yan sa kai wanda ya kama wayannan 'yan ta'adda ya ce lokacin da aka je zaman makoki, shi wannan shugaban 'yan ta'adda da yake dama maƙocin wannan sarki ne, lalle shi ne mutum na farko wanda ya fara zuwa gidan nan ya jaje, inda yana ganin a wannan lokaci shi asirinsa ya riga ya rufu, tunda an riga an kashe wancan basarake, lalle yana ganin cewar asirinsa ba zai taɓa tonuwa ba. Sai kuma yanzu gashi asirinsa ya tonu, ya riga ya shiga hannu, wanda kuma yanzu ya zo ya fara kame kame na banza, wanda kuma lalle ba zai taɓa fitar da shi ba, tunda dai har ya riga ya shiga hannun hukuma, to dole dole a hukunta shi daidai abin da ya aikata. Sai dai babban abin da ya ƙara ba mutane mamaki shine wayannan mutane gaba ɗayansu a cikinsu ba Fulani, kowane da yarensa, sun dai haɗa kai ne kawai suka zo suka yi aikin ɓarna. Za ka ga kullum a ƙasar nan tamu Najeriya, ɓangaren malaman addini, za ka ga kullum suna fitowa suna kiraye kiraye ga mutane lalle su guji harkar ta'addanci, ba abu ne mai kyau ba. Sannan kuma za ka ga malaman addini ɓangaren Kiristoci, fasto fasto, su ma suna fitowa suna kiraye kiraye. Sannan hukumomi a ƙasar nan kala daban-daban su ma suna fitowa suna yin kiraye kiraye akan cewar lalle matasa su guji shiga aikin ɓarna. To amma za ka ga duk irin waɗannan kiraye-kiraye da ake fitowa ana yi, yadda ka san bai zuwa kunnen matasa, duk abin da suka sa rai za su yi na ɓarna, lalle fa ba za su bari ba sai sun aikata. Sannan sai kuma daga baya idan asirin mutum ya zo ya tonu, sannan kuma ya zo ya zara ido ya dinga neman mafita, wanda kuma babu wata mafita da zaka samu. Babban mafita da zaka samu shine tun da guri duk abin da ka san cewa wannan abu aikin ɓarna ne, to kawai ka bar wannan abun, shine babban zaman lafiyanka. Amma duk inda ka kangare ka ce kai lalle ba za ka bar shi ba, za ka je ka bi son zuciyarka ne, to lalle a ƙarshe kuma za ka gamu da ɓacin rai. Kamar yadda Hausawa suke cewa duk wanda ya hau motar kwaɗayi zai sauka tashar wulaƙanci. To wannan magana gaskiya ne. Wannan kuma yanzu sun riga sun hau motar kwaɗayi, yanzu kuma sun riga sun sauka tashar wulaƙanci. Wannan garkuwa da mutanen da suke, kullum muna fitowa muna gaya musu gaskiya cewar babu wani abu da zai amfane su a nan duniya, haka kuma ranar gobe alƙiyama ma babu wani abu da zai amfane su. Lalle su bari su dawo sana'o'insu wanda suke yi da, lalle shine zai fi musu. Kamar da yadda kuke gani wannan mashin ɗin a bayan su, lalle shine mashin ɗin wannan basarake wanda suka je suka ɗauka a gidansa, wanda kuma a ƙarshe wajen sai da shi ne lalle asirinsa ya tonu, tunda kun san dama basarake ne na ƙauye, ba basarake ne irin na cikin gari ba, tunda kun ga da irin manyan sarakunan namu ne na cikin gari, kun ga gidansu akwai 'yan sanda ko sojoji wanda ko da lokaci suna gadin lafiyarsu. To amma ka ga su sarakunan ƙauye, za ka ga gidansu ko ɗan sanda babu, su sun dogara da Allah ne kamar sauran talaka, haka suke yawon su ba tare da jami'an tsaro ba. To dalilin da yasa kenan wani 'yan ta'adda suka shigo da manyan bindigogi a cikin wannan gari, wanda suka samu nasarar kashe wannan basarake, sannan kuma suka yi garkuwa da su. Duk da wannan bindigogi da suke hannunsu, yanzu ga sai yanzu asirin su ya tonu, wanda kuma yanzu an karɓe bindigoginsa da duk wasu makamai wanda suke tare da su, wanda kuma daga nan yanzu za a tafi a kai su ofishin 'yan sanda, inda za a je a ci gaba da gwada bincike da wanda suke ba su makamai da kuma wanda suke tsaya musu dukkaninsu. Ina tabbatar jami'an tsaro za su bincike, za a kamo su, wanda kuma duk wanda aka samu da laifi a cikin wannan tafiya, to lallai ya tabbatar sai an hukunta shi. Tunda yanzu kuna gani dama mafi yawanci irin wa'annan abubuwan idan sun faru, za ga talakawa ne idan an musu irin wannan abubuwan ba a cika hukunta masu laifin nan ba. Amma in dai irin wa'annan sarakuna ne ko kuma manyan masu kuɗi ko 'yan siyasa irin haka ta faru da su na kama wanda daga cikinsu a kashe ko a garkuwa da shi, lallai kai wanda kai wannan aika aika, matuƙar asirin kai tunu, to lallai ba za ka taɓa shi a hannun hukumomi ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka.
Ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, ka like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Gashi nan sun ji mai ciwo, sun yayyanke shi, sun nutsa mai wuƙa. Ba dan Allah ya kiyaye ba da ko dai a private part nashi ko kuma a cikin shi. Ka duba yadda aka yi wannan bawan Allah, an ebe mai waya sama da guda 40, akalla ko naira 20,000 20 zai sai da wayannan, asarar nawa ba kuma mai bashi. Ku duba abin da aka yi masa, ka duba wannan wuƙa ce aka burmata. Ba dan Allah ya kiyaye ba da ko da ba mai cikin sa ko private part din shi, kaga wanda kuma sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan zalunci ne. Mu muna kira da gwamnati, mun san gwamnati bata turo wannan abin da gangan tayi ba, wasu ne yan jagaliyar siyasa wanda suka zo na tafiyar AA Zaura. Muna so gaskiya a nemo yan kasuwa mu haƙƙi. Mu ba mu yadda ba, kuma ba za mu yadda ba.
Wayoyi na sama da guda 30 an ɗauke, ko guda ɗaya ban tsira da ita ba, ko guda ɗaya ban tsira da ita ba. Ga guri na nan, sun zo sun sa mana duka, muna cikin kasuwancin mu kara zube.
Yan kasuwa suna kasuwa suka zo wucewa, yan kasuwa ba su ankara ba, kawai sai suka ji daman kamar daman sun zo dan su, suka duro musu. In ka kula nan gilas ne za ka yi duba, gashi nan sun faffasa dukkan gilasan su, sun wargaza, sun fara sun kwashe musu wayoyi. Sunana Umar Gwadabe, organizing secretary na kasuwa waya ta Farm Center mai albarka ta Kano State. A wannan lokaci, misalin ƙarfe 2 da wani abu, yan kasuwa suna cin kasuwa, aka samu wani taron siyasa da aka yi daga Bristol Palace, wanda wani ɗan siyasa ya taro. Yan kasuwa suna kasuwa suka zo wucewa, yan kasuwa ba su ankara ba, kawai sai suka ji daman kamar daman sun zo dan su, suka duro musu. In ka kula nan gilas ne za ka yi duba, gashi nan sun faffasa dukkan gilasan su, sun wargaza, sun fara sun kwashe musu wayoyi. To alhamdulillah, mun yi ƙoƙari, an kirawo Farm Center Division, DPO ya kira mutane, yan sanda sun zo, amma da yake hatsaniya ta hatsaniya, sai da ya nemo reinforcement. Kuma alhamdulillah, damar so da suka abin sun riga sun watse, sai kuma dan abin da ba a rasa ba, gashi nan muna dan clearing din shi. A magana ta Allah, an yi asara, dan muna da kasuwanni ga sunan bila adadin kamar guda uku anan ko huɗu, wanda an samu suwawa, wasu shagunan su ma aka shiga, wasu kuma gilasan su aka fasa. Gaskiya an yi asara, ba za mu iya sanin ta nawa bace, sai dai mun zauna da su mun ji kowa asarar da yi. Eh to, gaskiyar magana, ka san aka ce mai son kuka ake cewa aka tafi da kashin awaki. Mu ba mu ga wannan kasuwar mu ya tsokane su ba, tunda muna nan, sai dai daga wani waje daman suka to da shirin yin haka, aka zo ta fara. Ma mu ɗan kasuwan bai zo ya tsokane su ba. Magana ta Allah, kawai sai sun duro kan yan kasuwa, inda yan kasuwa suna cin abinci, ba zai ja kan shi fitina abincin abinci ba zai yi ba. Kowa yana kan gilas shi kamar yadda kake gani suna sai da kaya, kawai ji suka yi sun duro musu, sun fara duka, dole jama'a su gudu, kuma gilas ba zai buɗu ba, dole suka fasa suka kwashe musu kaya. Wannan shine abin da ya faru.
Sunana Isa Muhammad Ayama, ni ne general admin na kasuwar waya ta Farm Center, ƙarƙashin jagorancin ambassador Jamilu Balagama. Abin da ya faru, muna ɗazu muna office muna zaune, wasu daga cikin yara sun ringa kira na, to ga mutane sun zo, yan siyasa AA Zaura sun taho kasuwa, sun zo za su wuce akan suna taro a Country Mall, no, a Bristol Palace amin. Kawai daga nan bisani ba mu ankara ba, sai muka ji an ce sun zo sun sa wa yaran mu rana. Idan kuka duba za ku gani gashi nan an faffasa glasses ɗin, an ebe wani, an ebe mai waya guda 40, wani sama da haka, wani iya jarin sa kenan. Mu muna kira da gwamnati, banda satan mashina da aka yi, gaskiya gwamnati ba a zalima bace, kuma muna so gwamnati ta shiga wannan lamari, yan kasuwa ta nemo musu haƙƙin su. An zalunce su, an zalunce yanzu wannan wallahi wallahi shikenan, wani dalilin karewar su.
Sunana Nuruddin Muhammad Mustapha, mazaunin Ɗorayi ƙarshen waya. Eh, abin da ya faru shine yau mun zo muna kasuwanci, muna business mu, an zo yan taron siyasa sun dawo, sun zo sun faffasa mana guraren mu, an kwashe mana komai da komai, ba abin da na tsira da shi. Eh, ga gilas ina nan ne gilas ina. Wayoyi na sama da guda 30 an ɗauke, ko guda ɗaya ban tsira da ita ba, ko guda ɗaya ban tsira da ita ba. Ga guri na nan, sun zo sun sa mana duka, muna cikin kasuwancin mu kara zube. Ni fata na akan mahukunta, dan Allah a mana adalci dangane da wannan abubuwan da ya faru da mu da ƴan uwanmu gaba ɗaya.
Zuwa misalin ƙarfe 2, mutane iya Zaura sun zo hucewa, sun zo sun fara mutane, sun mutane tari, sun kwaso mutane kaya, dukiya, sun fafasa teburan mutane, sun zo da makamai. Muna jan hankali da gwamnati, ya kamata su wannan lamarin. Yan kasuwa ba yan siyasa bane, ba sai mun abinci. Bai kamata a ce mutum ba a bashi jari ba, ba a bashi wani ba, ya zo ya tsara kafafuwansa, kuma a zo a ci masa abin da yake rufa kansa asiri. Wannan abu ya kamata a ce gwamnati ta abin nan, an zo an talaba mutane akan wannan abin da aka yi, dukiyar mutane sun rasa abubuwa da yawa gaskiya. Sannan wasu an musu rauni da yawa. Ya kamata muna jan hankali da gwamnati ta shiga cikin wannan lamarin, saboda matasa ya kamata a zo a shiga lamarin su.
Daga ina? Kai kuma ba? Sale daga ina? Sale wai? Isa daga ina? Wannan wani mashin ne ku riƙe yanzu? Wani mashin ne wannan? Baja na me? Waye suka sata shi? Ka daga ido ka kalle ni, waye suka sata? A yaushe ne kun sata? An yi na kuɗin ka koya kuka yi? Kun karɓa? Me kuka ma mai mashin ne? Kun dake mai mashin ne ko kuma kawai kun ansa mashin ne? Eh? Da me kuka da dukan shi? Da guduma. Kun mushi akaba ko akai? To me yasa kun yi haka? To kai. Ku nawa ne kun ce ku yi? Ku biyu ne. Ku iya kun din kenan? To shi kenan. Ku waye mai mashin ne? Ya aka yi kun same shi har kun dake shi da abu? Ya kwashe kuna goyi. Shi kun je kun mishi a daidai na kuka mishi wannan abin? A bayan general, gate na general ko bayan shi? Ba ta gate din bane. A bayan general kuka mishi. Na kai kuma ɗauki mashin an kai shi na. Eh? A je a gunwa. A wurin Suleiman. Suleiman shine wanda ya je rukuni ko?
Ka gane ko? Ni ban saba da harkar nan ba. Da harkar bindiga nan ni ban saba da shi ba. Har ga Allah nake nan.
Na ce ba? Ba ka saba da me ba?
Da harkar bindiga nan ba.
Me ne harkan bindiga?
Yanda bindiga ya same shi zaka ce mana ba ka saba ba.
Wani ya harbe sarkin Kwala?
Ni ne.
Eh?
Ni ne.
Don me yasa ka harbe shi?
Wannan ne ya ce mu harbe shi.
Why?
Me yasa ya ce?
Ya bashi mashin ba su sheru da shi ba, wai suna da damuwa da shi ne.
Is it that ya gan ku ne ya gane da ku? Ko shi din ina yake when
He was there.
Shi ga
Sarki ya gan shi?
Sarki, to ni ba san ko sarki ya gan shi ko sarki bai gan shi ba.
Sarki ya kira sunan wani ne?
A'a.
Ya hana ku mashin ne?
A'a, bai hana ba.
Kai, dan me ya sa ka ce harbe sarki?
Wallahi ban ce haka ba.
Ka ce ya?
Ya san ce harbe sarki. Ni dai na nuna cewa ba akwai mashin a wurin. Amma ban ce ya harbe shi ba. Wallahi.
Da ya harbe shi kuma mene ka gaya musu? Mene ka ya kai?
Lokacin da ya harba, sai ce kai, don me ka buga bullet nan gidan? Kamin wannan ya ce ba bullet sami babana. Na ce kai, ya bullet same shi? Don me ya harbe shi? Eh, don me ne ya harbe shi?
Wani ya gaya maka bullet ya same shi?
Gashi nan.
Kai ne ka gaya mishi bullet ya same shi? Ya zama shi baya cikin gidan ba kenan lokacin.
Eh, lokacin baya cikin gida, yana waje.
Eh, sai ka ce ya?
Na ce don me ne ku harbe shi? A faɗi na kenan. Ai ba ku kyauta ba, bai kamata ku harbe shi ba. Amma ba san ko ina aka harbe shi ba, ko ina ne ba tukuna.
Ba da ka ba su bindiga saboda harbin ba ne.
Ba wai na ba saboda harbi ba, ya haƙuri. Wato abun ba.
Ba ma tambaya. Ka gani? Kai.
Ba wai na ba saboda harbin ba ne.
To yanzu da kun kashe shi, me riban? Ina mashin?
Wancan ya dama. Who knows how many kuka yi? Mutane na kuka kashe?
Yanzu wane Ku ja jiki a wajen kukan.
Yan wanku. Saboda wannan.
Oh. Oh. Na ce ba, wane ya tuka mashin ne a cikin guda dare?
Daddare.
Wane ya tuka mashin?
Ni ne na tuka shi, wannan ya riƙe wuta.
Wane ya riƙe wuta, kai ka tuka mashin. Ya ce shi ne tuka mashin ko? Kai ne ka riƙe wuta. Okay. Kai kuma ka koma gida. Ni ban gaya maka cewa mashin da ya zo ya harbi baban nan ya zo ta hanyar cikin Kwala, ta hanyar gidanka ne ba? Ya zo da an harbe shi, mashin nashi an fita hanyar gari na ɗaya, mashin ya koma cikin Kwala. Na gaya maka ko ban gaya maka ba? Ka yarda?
A'a.
Yanzu ka yarda?
A'a, na ce, amma lokacin ba zo da mashin ba.
Kun zo da kafa ne?
Kafin a tambaye su, mun zo da kafa.
Kun zo da kafa ne?
Kafa ne muka.
Daga gidan shi?
Eh.
Amma da kuka gama aiki dai kun wuce, shi ya koma baya.
Shi ya koma da biyu.
Washe gari kuma kai ka riƙe kowa zuwa wurin gidan rasuwa. An yi haka?
A'a, ba yi haka ba. Ni dai an kira ni haka.
An kira ka, na gaya maka. Da na zo wurin, na ji kana wurin. Ka yi da ni. Da ka gani ka siya.
Ina wurin.
Da ka gani inda an nuna min kake zo, ka gani ka siya. Ka gani kai kana haurawa. Ni ban ga idon ka wurin ba gaba da rana.
Nan ganka.
Amma mun gan juna ga baban ka ya mutu, na zo gaisuwa, ba za ka siya mu gaisa ba.
A'a, ba yi da kai ba kam.
A'a, na ce da shike ni na zo wurin rasuwan babanka. Ka waye ni, na waye ka, sai ka siya mu gaisa, in gaishe ka ya haƙuri ba.
Waye shi ba, the first thing An ce shi.
Sai na ce ba yi haka ba.
Da ka gani mene ka fila jikinka?
Ba daɗi.
Me riban shi yanzu to? Eh? Ka ce sunanka waye?
Tamfa.
Tamfa waye?
Namiyar.
Elias Gagaraturi ba? Alias Gagaraturi. Kai kuma fa?
Yalcan Danjuma.
Yalcan Danjuma daga ina?
Daga Paku.
Paku. Ina ne Paku, na wani district ne?
A Kwampe ne.
Kwampe district ne?
Yes.
Oh, kai kuma kana Kwala district.
Eh.
Kana yaron sarkin Kwala ko?
Eh.
Nephew.
Ko? Kai fa? Schedule Pilgani district. Kai kuma fa? Eh? To, yanzu da kuka yi haka, me kuke je?
Me sunanka?
Sunana Hassan Umar Gwammaja.
Shekarunka nawa?
Shekara ta 26.
A ina kake da zama?
A unguwar Gwammaja.
Ga ka a hedikwatar 'yan sanda Bompai an kamo ka. Ba mu labari, laifin me kai aka kama ka?
Laifin da ne aka kama ni, na ɗauke ɗan makocinmu wanda bai wuce gida uku ne tsakaninmu da shi ba. Muna buƙatar a ba mu kuɗi saboda wasu buƙatu namu na yau da gobe. Wallahi tsautsayi ya sa muka je ne shawara da abokina.
Jama'a, kun ji yadda ta kasance da wa'innan 'yan ta'adda da suka kashe wannan basarake, kuma kun ji yadda aka yi asirinsu ya tonu. A wani labarin kuma, kamar yadda kuka fara ji a wannan guntun faifan bidiyon da muka sa muku, an kama wani kasurgumin ɗan bindiga shi da abokansa a jihar Kano bayan da suka sace ɗan maƙocinsu, inda kuma kamar yadda ya faɗa a ba su kimanin kuɗi da ya kai miliyan 50, wanda kuma lalle mahaifin wannan yaro ya nuna cewa lalle bai da wannan kuɗi, wanda a ƙarshe dai aka yi ta ciniki har aka samu aka dawo kimanin miliyan 1, wanda kuma a ƙarshe dai wannan 'yan bindiga aka ɗauki wannan kuɗi aka ba su. Bayan sun karɓi wannan kuɗi, sun fara ciccire wasu kuɗaɗe daga cikinsu na wahalhalun da aka yi kafin a kai ga raba wannan kuɗi. A ƙarshe dai rundunar 'yan sandan jihar Kano ta samu nasarar kama waɗannan 'yan bindiga. Ko da wani lokaci jami'an tsaro suna fitowa suna faɗa, duk inda kaga an yi garkuwa da mutane, to lallai a ƙarshe akwai sa hannun wani wanda yake maƙocin wannan guri ne. To kaga wannan maganin yau ta tabbata gaskiya, domin shi wannan shugaban 'yan bindigan kamar yadda ya bayyana, wannan yaro ɗan ɗan maƙotansu ne kuma bai wuce gida uku ne a tsakani ba. Yanzu kaga ana zaman lafiya tsakanin iyayen wannan yaro da iyayen wancan yaro. To amma yanzu da diyan wannan harka na garkuwa da mutane, kaga wa'innan mutane yanzu za su shiga gaba wanda ba su ji ba ba su gani ba, 'ya'yansu suka haɗa su wannan gaba. Ku Ko da wani lokaci dama, kamar yadda Hausa suke cewa, to lallai dole a dinga kai zuciya nesa, domin idan ba kai zuciya nesa ba, to ba abin da ba zai iya faruwa ba bayan yin garkuwa da wannan yaron. Na farko, shi wannan matashi da ya sace wannan ƙaramin yaro, kaga na farko ya ban ma ƴan uwansa abun gori, ya ban ma iyayensa abun gori, domin ɗan abu kaɗan da ya taso za a ce ai ɗan gidanku ɗan garkuwa ne da mutane, wanda kuma yanzu haka kaga yana gidan yari. Haka kullum za a ci gaba da goranta musu irin wannan magana. Kuma babban abin da zai baka haushi shine kamar da shi wannan matashi ya faɗa cewar shi fa wannan harka ta garkuwa da mutane bai taɓa yin ta ba, kuskure ne aka samu. Wannan shine na farko. Duk da dai ya ce wai ya ga wannan abin ne a cikin wani fim na Gidan Badamasi, shine kwaikwaya, amma su 'yan sanda babu ruwansu da wannan hujja, domin wancan fim da aka yi na Gidan Badamasi an yi shi ne faɗakarwa ga masu garkuwa da mutane da suke irin wannan aika-aika, idan sun ga wannan fim ɗin lallai su tuba su daina. Shi kuma sai ce a'a, wai anan ya gani ya ɗauka. Wannan yanzu kaga su dai yan fim kowa san cewa ba za su kamu ba, domin abin da suke ba suna yin shi da kane ba, kuma su suna yin shi ne a matsayin faɗakarwa. Shi kuma ya zo ya sa kai shi wannan aika-aika, yake so ya goga musu bakin jini, wanda kuma ni na tabbatar bai isa ba. Shi da aka kama da laifin garkuwa da mutane, lallai shi za a hukunta, domin su yan fim kowa suna iya kwaikwayon sa, shugaban ƙasa ne suna kwaikwaya, gwamna ne, to kowa ma suna iya kwaikwayon sa, ba wai ɗan ta'adda ba. To ka ko tunda gwamnati bata hana su ba, shi wannan munafiki da ya zo ya masa sharri, kaga yanzu in suka gada su kansu, in suka ga dama za su iya shigar da ƙara akan wannan ɗan ta'adda domin a bi musu haƙi na ƙoƙarin da yake ya ɓata musu suna, tunda ya je ya garkuwa da mutane amma ya danganta abin da fina-finan su. Kuma irin waɗannan mutanen namu matasa da suke cikin anguwa ba za su je su sana'a ba domin su tsira da mutuncin kansu, sai dai su ce za su kama wannan harka ta garkuwa da mutane. To lallai rayuwarsu tana cikin haɗari, tunda dai shi kaga yanzu wannan an riga an kama shi, kuma banda shi ne ya tabbatar akwai ire-irensa da dama wanda suna nan suna irin wannan ta'asa ta garkuwa da mutane, wanda shi dai yanzu nashi shine ya fito fili. Kuma matsalan shi ne idan aka kama ka da wannan harka na garkuwa da mutane, da wanda yake da bindiga a hannunsa da kai da baka da bindiga a hannunka, to su fa 'yan sanda ba sa tantancewa, duka kuɗin goro za su yi muku, menene, duka sunan kuɗi ne. Tunda kai an kama ka dai lalle wannan garkuwa da mutane kayi, ko kana da bindiga ko baka da bindiga, duka ɗaya ne. Kuma yanzu ka kaddara iyayen wannan yaron ko wani ɗan uwansa ko wani abokinsa da za tsautsayi zai kai ka ofishin 'yan sanda, ka ce kana ƙoƙari ka karɓo belinsa, kai ma za a kama ka ne a ce ana zargin ka. Wannan kana ji kana gani, dole babu wani agaji za ka iya kai masa. Kuma yanzu ko da ma za ka kai masa agaji shine, to sai dai fa ka tura lauya, kila shine dan dama dama 'yan sanda su iya ƙyale shi. To amma in ba lauya ba yanzu babu wani zai iya tunkarar wannan fitina kai tsaye, domin shi lauya dama an ba shi dama a dokar ƙasa, duk irin ɓannar da kake yi to lalle lauyan ka zai iya zuwa ya tsaya maka, kuma kowace irin magana ce a kashe ta ba tare da ɓata lokaci ba. Amma in ba lauya ba, ni ina gani yanzu babu wanda isa ya tunkari wannan fitinar da yaron nan ya shiga ciki. Kuma ka kaddara yanzu wannan matashi da aka kama shi da shi da abokansa, yanzu inda za a ɗauki miliyan 200 a ba 'yan sanda domin a kashe wannan kes ɗin, ni na tabbatar ba zai kashe irin wannan kes ɗin ba. To shi yasa ko da lokaci muka nuna matasa duk abin da zaka yi ka dinga tsaya ka yi nazari, shin wannan abu idan ka yi shi, tunda ka san abu ne mara kyau, shin menene zai biyo maka baya idan asirin ka ya tonu, shin wani irin fita zaka shiga? Abin da zaka tsaya ka yi nazari kenan, wanda kuma idan kana irin wannan nazari da kuma tunani, to irin wa'annan abubuwan in Allah ya so da zaka dinga kiyayewa. Amma idan kai baka nazari da tunani, ko da lokaci kai kana ganin kawai in zaka yi aikin barna zaka iya samun nasara, kawai sai ka faɗa ma wannan aikin barna, a ƙarshe kuma sai ka shiga in an samu kuskure irin haka an kama ka, sai ka zo ka dinga dana sani. Kowa san cewar yanzu dalilin da yasa shi kanshi layin waya aka ce a yi rijistar ta shine saboda wa'annan masu garkuwa da mutane, yanda dama idan sun sace mutum za a yi tracking ɗinsu a kamo su. Sannan banda tracking da ake yi na layi, kuma ita kanta waya ana yin tracking ɗinta, kowa ya riga ya san haka. Amma saboda wawanci su wa'annan suke ganin har za su iya yin wata hikima wanda baccin sun casa yaran nan kuma sun karɓi wannan kuɗin fansa, suka ɗauko suka ba wani almajiri, inda suka ce almajirin ya kai shi ofishin 'yan sanda ya nuna cewa lallai yaron ya ɓata ne, wai kuma su sun haka da dama kar asirin su ya tonu, wanda kuma duk da hakan lallai asirin su bai rufu ba, ya riga ya tonu. Sai da nan ɗan sauƙi kaɗan za su samu shine tunda yaron Allah ya sa bai riga ya mutu ba, yana nan da rai, kila dalilin haka a musu sassauci, amma babu garanti. Tunda wannan harka ta garkuwa da mutane, kowa san cewa arewacin Najeriya lallai 'yan ta'adda su suka lalata ta, tunda sun hana mutane zaman lafiya. Duk inda ka shiga magana da ake kenan, kowa ya shiga cikin fargaba, kowa ya shiga cikin fitina saboda wa'annan mutane. Ga sana'o'i nan da dama a ƙasar nan tamu Najeriya wanda zaka iya yi, lallai ba sai ka yi garkuwa da mutane ba, ba sai ka saci kayan wani ba. Amma matasan mu saboda son banza shi ke sa suka shiga wannan harkar ta garkuwa da mutane. Sai ka ga yanzu yaro ɗan shekara 15 ko shekaru 20, sai ka je ka kai shi gidan yari, kai ta mamaki ka ga shin wannan yaron ma yaushe ne aka yaye shi. Amma kuma idan ka ji irin aika aika da yayi ya kawo shi wannan guri, to lallai sai ka ɗora hannunka akai, in ma kana da ƙarfi, in baka ma in kai mai saurin kuka ne, a ƙarshe ka fashe da kuka saboda irin abin da za ka ga an ce wannan yaron ya aikata, wanda kana ganin kai da kake ma ila shekarun ka sallin ka nashi ba za ka iya yin wannan rashin imani da shi wannan yaron ya zo ya aikata ba. Dan Allah dan Annabi, Idan yau ne farkon zuwan ka wannan tashi tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Me sunanka?
Sunana Hassan Umar Gwammaja.
Shekarunka nawa?
Shekara ta 26.
A ina kake da zama?
A unguwar Gwammaja.
Ga ka a hedikwatar 'yan sanda Bompai an kamo ka. Ba mu labari laifin me kai aka kama ka.
Laifin da ne aka kama ni, na ɗauke ɗan makocinmu wanda bai wuce gida uku ne tsakaninmu da shi ba. Muna buƙatar a bamu kuɗi saboda wasu buƙatu namu ne yau da gobe. Wallahi tsotsayi ya sa muka je ne shawara da abokina, sai muka je muka Abokina shine Abdallah, kanin wani abokina a Gwammaja, Habibu.
Waye abokin naka?
Sai shi kuma ya je samu abokinsa, sai suka yi shawara da shi akan da Allah za a kawo mai ɗa, babansa zai je Lagos, saboda yanayin hanya baya so ya walar da yaro tunda ba mace a tare da shi, yake so a ajiye mai shi. To shikenan, shi kuma sai ya ce a kawo shi, amma kuma nawa za a bashi? Sai ce za a bashi 50,000. Muka ce 50,000 gaskiya yayi yawa. To ana nan dai, ana nan dai, muka daidaita a 30,000. Aka gama, muka ce mai da Allah a kula da yaron nan saboda yaro ne ƙarami, baya cin abinci, a ringa dai babba shi kula, saboda mu ba wai buƙatar mu a walar da shi ko ya sha wahala ko ya mu kuɗin muke buƙata. Shi ma kuɗin abin da ya sa muka buƙace shi damuwa ce ta yau da gobe. Wannan dai shine abin da A kafa muka ɗauke shi.
A me kuka ɗauki yaron? Da kai da wa?
Ni kaɗai na zo na ɗauke shi kafin rana, amma mun yi target da ni da aboki na mu biyu, sai dai kuma ranar gaskiya, ranar da mutane a layi, shine ba mu ɗauke shi ba. To ni kuma sai washe gari sai na samu ya fito makaranta, sai neman yan dabaru ya taho, sai muka ɗauko shi na taho da shi.
A me ka tafi da shi bayan ka ɗauke shi?
A ƙasa na tafi da shi har layin jirgi cikin unguwar Gwammaja.
Nawa kuka nema a baku?
Da farko muka ce muna buƙatar miliyan 50, sai suka ce gaskiya babu wannan kuɗin, mace ce ta mana magana. Sai muka ce to a bamu miliyan 10. Ita ma dai ta ce gaskiya a yi haƙuri, ba za a samu ba. Daga can sai aka ba wa namiji waya, muka yi magana da shi, Abdullahi ne ma ya magana da shi, sai ya ce ana buƙatar miliyan 10 nan lalle lalle, in ba haka ba za mu bar garin nan. Shikenan aka samu sa'a, sai suka ce mana da Allah mu yi haƙuri, ko miliyan 2, miliyan 4 ma suka ce za su bayar. Ana nan ana nan, sai suka ce a yi haƙuri, miliyan 1 za su iya bamu, dan Allah dai su abin da suke so kar mu cuta musu da ɗansu, kar mu bashi wahala. Muka ce babu abin da ɗansu muka yi masa, yana cikin aminci insha Allah, kuma za su ci ɗansu ba tare da wata damuwa ko wata matsala. Wannan shine abin da Miliyan 1 muka karɓa.
Nawa kuka karɓa? Nawa aka samu a wurin ku yanzu?
Yanzu an samu 900,000 daidai a hannunmu da 30.
Bayan kun karɓi miliyan 1, me yasa ba ku saki yaron ba?
Abin da ya sa bari muka yi da sai sawu ya ɗauke mu je mu sake shi. To sai muka lissafa cewa in muka sake shi a unguwar Gwammaja an sa tsaro da yawa. Sai muka je muka ɗauki yaron muka kai shi babban layi, sai muka samu almajiri muka bashi ₦500, muka ce dan Allah saboda da yaron kai ya salwanta kenan, sai muka ce da Allah ga yadda 'yan sanda can, dan Allah ya taimaka ya kai musu shi, ya ce bata yi.
A sau nawa ka taɓa irin wannan abu a baya?
Wallahi ba mu taɓa yi ba. Wannan karin ma abin da ya sa muka yi, ni dai gaskiya a ɓangare na ana bi na bashi.
Nawa ka taɓa a cikin kuɗin? Nawa aka taɓa?
Duka abin da muka taɓa a ciki 70,000 ne.
Me kuka yi da ita?
Wallahi mun dai yi kashe kashen kuɗi, mun ci abinci, mun ba wa masu acaɓa, sannan mun sa kati, mun sai layukan waya, sannan dai duk dai abin da muka karanta sai da muka cire su a wannan 70,000 din, har da man da muka zuba.
A ina kaga wannan abu na ɗaukin yaro a nemi kuɗi? A wani wuri ka gani ka koya kai tunanin kai ma kai?
Gaskiya tsakani da Allah na kalle shi ne a wani fim da ake haskawa gidan Badamasi. A nan wallahi na koya, sai nake ganin kamar mu ma za mu iya koya ta wannan fuska, amma insha Allah ba za mu sake ba.
To kai baka taɓa tunanin dama cewa za a kama ka ka zo hannu ba ne?
Wallahi na taɓa tunani, saboda ni na san ba abin da zai yiwu a Najeriya a ce ba a samu ma'aikata sun shiga cikin lamarin ba. To amma yanayi ne na buƙatuwa, ka san kowa tana akan kansa wallahi.
A ina kuka samu lambar mutanen gidan da kuke kiransu a waya?
Lambar mutanen gidan, kamar yadda muka same su da aka rubuta a takarda, sai muka je layi ba tare da kowa ya gama ba, sai muka samu almajiri muka ce da Allah ya je ya kai wannan lambar zuwa cikin gidan, za su kirawo. In suka kirawo mu kuma sai mu kashe, in mun fita daga nan sai mu kira su a waya mu gaya musu me ya faru, kuma hakan akai.
Me matakin ilimin ka na addini da na boko?
Matakin ilimi na na addini, na sauke Qur'ani, na yi haddasa, sannan ina yin karatun hadisai sosai na littattafai na musulunci.
Karatun boko fa?
Karatun boko na tsaya daga kan sakandare, zan tafi kas sai na bari.
To me karatun addini ya koya maka?
Karatun addini abin da ya koya mun gaskiya ko koya mun abubuwa da yawa wanda ni kaina na karu da shi.
A ina ka koyi wannan aika aikan da ka je kai?
Wallahi tallahi a wannan fim din ne da na gaya ma, amma ban taɓa yi.
To kai yanzu gashi kana da ilimin addini, sai ka je ilimin addini a gefe ka tafi neman ilimi na fim ko?
Wallahi tallahi ba haka ba ne. Ka san wannan kallace kallacen ne sai ga mutum ya je ya ɗauki ilimin da ba nashi ba, amma fi sabilillahi ba mu taɓa yi ba, kuma Allah ya da ba za mu sake ba.
Za mu gurfanar da kai a gaban kotu. Akwai wata ladawa da kake?
Wallahi ina da dama sosai sosai sosai. Ubangiji Allah, ubangiji ya ba su haƙuri wa inda muka yi wannan aika aika, Allah ka ba su ikon su yafe mana, sannan wallahi ba za mu sake ba.
Haba dan mace, haba haihuwa asara, haba haihuwa asara, haba asarar haihuwa, gaba da baya kayi asara. Karan turawa, ka kalle ka, duk yunwa ta cinye ka, raguwar yunwa, raguwar yunwa. Wai kai ne wai kake gaya ma Baba Cani wai ya tattara kayan shi? Ko ba Nijar ba? Allah ya kawo ka, suna nan suna jiran ka. Wai kun gama da Mali, saura Nijar. To ai ko Malin ma ba ku gama da ita ba, baranta na Nijar. Kuma Nijar da kake gani, sojojin Nijar ai ba irin sojojin kowace kasa ba ne ba. Baba Cani namu ne kake magana ya tattara kayan shi? Hawa da Allah. Tinubu ma yayi ya gaji ya ƙyale shi, baranta na kai ɗin banza, raguwar yunwa, mayunwacin banza. Da sojoji jarumai aka tura maka guda 20 sun ishe. Yo kai yan bangan Nijar ma aka baka da su ai sun ishe ka. Nijar kai wallahi mai tarwatsa Nijar sai dai Allah, ba dai wani ɗan ta'adda ba. Wata kan sojoji su Faransa sun ga ba za su iya ba, sun je sun turo ku. Da izinin Allah ajalinka a Nijar yake. Insha Allah a Nijar ƙasar ka take, a Nijar za a binne ko kuma in ce za a kona ka. Da izinin Allah ajalinka a Nijar yake. Nijar Baba Cani.
Wallahi ni wannan mutumin ma ya ban dariya. Kai, ka san Nijar kuwa? To don ubanka ka je ka tambayi su tura wanda suka aiko ka Nijar. Ka binciki tarihin Nijar. Su tsaya su ji tsoron Allah su baka labarin Nijar da kyau, su waye 'yan Nijar. Tukunna sai ka yanke ma kanka hukunci, zaka iya ko ba zaka iya ba. Nijar dai in ka shigo na tabbata ajalinka a nan yake. Wallahi ka shigo Nijar sai ka mutu. Ko kwanan ka ba su kare ba ka shigo Nijar kwanan ka sai sun kare. Wallahi ka shiga Nijar kwanan ka sai sun kare. Kai, Nijar ba. Na tabbata sojojin Nijar suna nan suna jiran ka. Wallahi iya matan sojojin Nijar ma sun ishe ka. Kai, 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 Nijar fa. Ina da yan uwa a Nijar amma har tsoron zuwa Nijar nake dan ka in je in yi wani dan laifin su kama ni. Ka ji tsoron Allah ka kiyaye kanka fa.
A ƙarshe kuma kun ga Maryam Gombe ta fito ta yi ma wani ɗan ta'adda martani, wanda wannan ɗan ta'adda yana cikin 'yan ta'addan da suka addabi Nijar, Mali da Burkina Faso, wanda suke kai hare-hare suna kashe sojawan gwamnati da kuma talakawa. Wanda kuma kwanan nan ne ya fito ya saki wannan faifan bidiyo inda ya ce dole shugaban ƙasar Nijar ya kwashe ina shi ina shi ya bar wannan ƙasa. Sannan su ma talakawa su kwashe ina su ina su su bar wannan ƙasa. In kuma ba haka ba zai kawo mummunan hari ya kashe su kamar yadda ya saba. Ko da wane lokaci za ka ga a kowace ƙasa ana cikin zaman lafiya, za ka ga an samu wasu sun zama 'yan tawaye, sun ɗauki bindiga sun zo sun addabi mutane. Wanda a shekaru 20 da suka wuce baya za ka ga ana zaman lafiya. Lokacin in dai ka ga mutum da bindiga to ka tabbatar jami'in gwamnati ne. To amma yanzu abubuwan da suke faruwa suna ba mutane matuƙar mamaki. Sai ka rasa ya ake yi bindigu suke yawa hannun talakawa, wanda kuma a ƙarshe ka ga har sun samu dama suna zuwa suna kama mutane suna kashewa. Wanda a ƙa'ida tun da nake a rayuwata ban taɓa ji an ce ga wani shago garanti inda ake saida wannan bindiga ba, ko kuma ga wani guri musamman inda ake ƙera ta. To amma kuma ka rasa ya aka yi waɗannan makamai suka yawa a hannun talakawa, wanda kullum sai ka ga idan mutum bai son ka kawai sai je ya haɗo tawaga na 'yan ta'adda, kana cikin gidanka ya zo ya kama ka ya kashe ka. Wannan abun lalle ya riga ya soma yin yawa a kowace ƙasa, ba iya Najeriya ne kaɗai ba. Wanda a shekarun baya mafi yawanci za ka ga ana samun 'yan ta'adda, to amma mafi yawanci za ka ga ba bindiga ne a hannunsu ba, za ka ga da adda sai gora, shi ne suke tare mutane suke fashi da makami da shi. Wanda a wancan lokaci kuma ba ma a yin garkuwa da mutane kwata-kwata. Za ka ga in an tare ku a mota, ɗan abin da ke hannunku za a karɓe muku, sannan a ce ku tashi ku tafi. Wanda ni na tabbatar idan irin yanzu ne da za a tare hanya da adda kaɗai da gora, to ni na tabbatar akwai mazaje wanda za su iya tunkarar waɗannan 'yan ta'adda ko da sun kai 1000, su tarwatsa su kuma sannan su ƙwace waɗannan makaman su yaƙe su da su. Tunda a halin yanzu ita kanta bindigan akwai mutanen mu ɗaiɗaiku wanda za ka ga ko da an tare su da bindiga ne sukan yi yunƙuri ka ga sun ƙoƙarin ɗaukar mataki. To amma ire-iren su yanzu ba su da yawa, saboda mutanen mu yanzu kowa ya riga ya san cewar bindiga harbi ɗaya ne, in dai an maka ita kuma an same ka inda ya kamata ka mutu, to take yanke ne zaka mutu ka koma ga Allah. To mafi yawanci shi kuma ɗan Najeriya za ka ga yana bala'in son ya zauna duniya, baya son ya mutu. To amma kuma za ka ga duk wata hanya mai haɗari ɗan Najeriya za ka ga ita yake bi. Ɗan Najeriya ne za ka ga kullum ana kama shi da laifin fyaɗe, ko kuma ɗan Najeriya ne za ka ga ya shiga gidan wani ba tare da izini ba, ya shiga ya mishi sata, ko ɗan Najeriya ne ka je ka shuka kayan gonanka, kafin kai ka je ka fara ɗiba da kayan gonan ne yayi, shi ne zai je fara ɗiba. Kuma sannan idan aka kama shi sai ga ya fi kowa ba da haƙuri cewar lallai a ƙyale shi, ya kawo wasu uzurruka nashi na ƙarya, wanda kuma shi ya san wannan uzurin da zai kawo lallai jami'an tsaro ba za su yarda da shi ba. Sannan in an kai shi kotu hannun alƙali shi ma fa ba za su yarda da shi ba, amma kuma duk da haka ya kawo wannan uzurruka. Kai, a wannan zamanin ni ina ganin ba wai dan Allah ko dan manzon Allah ba, a'a, dan irin wulakancin da ake yin ɓarawo kaɗai, ni ina ganin irin waɗannan masu laifi to lallai ina ko da haka zai sa su haƙura. Tunda kuna gani kwanan nan fa a Maraban Jos abin da ya faru, wannan matan aure zarginta ake ne fa kaɗai da cewar tana satan yara, ba a riga fa aka tabbatar ba, amma ku duba ku ga yadda dubbannin matasa suka faɗa mata da sara da suka, wanda a ƙarshe kuna gani har an kai ta ofishin 'yan sanda, amma matasan nan suka kwato ta daga hannun 'yan sanda, inda suka jawo ta kan titi ana ji ana gani haka suka banka ma wannan matar aure wuta, sannan kuma suka ƙona ta. Wannan ba ta riga ta satan ba ne, to ina ga kuma ce yanzu an kama wanda ya satan nan dumu dumu, sun san shi, sun san kuma kowaye shi. To kaga ba ƙaramin aika aika za a yi ba. Duk da dai wannan abu da matasa suka yi, jama'a da dama sun ɗauke shi a Matsayin kuskure. Ka kaddara ana cewa lalle ko da a ce wannan matar ma an kama ta da abin da ake zargin ta dumu-dumu ta aikata, to bai kamata a ce matasa sun kashe ta sun kona gawanta ba. Babban abin da matasa ya kamata su yi shine lalle su ɗauke ta dama su kai ma jami'an tsaro, ko kuma su kai ta kotu, ko kuma inda suka ce wannan ofishin 'yan sanda suna zargin cewar ma idan sun bata anan ba za a yi musu adalci ba, to ya kamata su ɗauke ta daga nan su kai ta helkuta na 'yan sanda ko kuma wata hukuma mafi kusa inda suke ganin cewa lalle idan sun kai wannan mata za a tsaya a bincike na adalci, a yi mata hukunci. To abin da ya kamata wa'annan matasa ke kenan a wannan lokaci, amma kuma saboda tsabar rai sai ba su yi haka ba, sai suka je suka biya musan zuciyarsu, wanda kuma kuna ganin yanzu gashi nan babban abin da biyo baya shine wa'annan matasa ana ta bin su ɗaya ɗaya bayan ɗaya ana ta kama, wanda yanzu an kama akalla mutum sama da 100, wanda dukkanin su yanzu suna hannun 'yan sanda, wanda kuma lallai lauyoyi sun ce idan an kammala bincike lallai dukkanin su za a gurfanar da su a gaban alkali domin a tabbatar da cewa an hukunta su. Duk da dai dama kafin wayannan mutum 100 da aka kama daga baya bayan nan, wasu dama an riga an kammala bincike akan su, tuni suna hannun alkali. To amma dukkanin su za a je yanzu a haɗa su guri ɗaya ne, wanda kuma aka tabbatar da cewa ma ba su da laifi. Ka kaddara ko da an kai su wajen alkali, to shi ma alkali zai tsaya binciken shi ne, to daga bashi kanshi alkali zai iya sallama su, domin bai zama dukkan wayanda aka kama a ce dukkanin su sa da laifi ba. A'a, wani kwata-kwata ma zai iya zuwa ba ma garin yake ba, kila a ranar nan ya dawo, wani kuma a'a hanya ta biyo da shi wannan guri, amma dukkan su za a kama su a tafi da su ne. Bincike ne kawai zai iya tantancewa a cikin wannan jama'an wane ne mai gaskiya kuma wane ne wanda bai da gaskiya. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.